Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Goggo ta yi wa Azima barazana da cewa za ta kira Aliyu ya zo yi mata dura tunda ta ki cin abincin. Jin hakan ya sa ta hau cin abincin, kuma dama yunwa take ji sosai domin rabanta da abinci tun karan safe. Amma tana yi tana waige da sauraron waje ko da yaya kaftan ɗin zai shigo ya ritsa ta a cikin gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ita ko Aziza tana shiga gida da ihu ta iske Malam Lawal a tsakar gida shi da Inna Ramatu. Jin ta shigo da ihu ne yasa Inna miƙewa tana faɗin, "Ke lafiyar ki kuwa, ke da waye?" Gabansu Aziza ta zauna tana faɗin, "Inna, wallahi idan baki ɗauki mataki kan Adda Azima ba, ni zan ɗauka da kaina." Ta faɗa tana hawaye, wanda ba na zafin marin da yaya kaftan ya yi mata ba ne, a'a, na takaicin yadda ta ga kamar yana tausayin Azimar ne. Wanda ita ba burinta ba kenan, burinta shine kafin ya fara son Azimar ita ta riga ta mallake zuciyarsa. Alabashi ya dankara wa Azimar saki ta ƙara gaba. Inna ta ce, "To me ta yi miki ne? Ni fa ban gane ba." Taɓe fuska ta yi tana faɗin, "Kawai mun dawo daga makaranta za mu bi ta ƙofar gidansu yaya kaftin. Tunda Adda Azima ta gan shi shikenan ta nufi wajensa. Ban san me ta ce mai ba, na ga dai tana nuno ni. Ban ankara ba ya zo kusa da ni kawai ya mare ni, kuma ya saka ƙafa ya ta shuri da ni." Ai na Ramatu ce ta miƙe ta ɗora wata uwar ashar, sannan ta riƙe ƙugu tana waige tana faɗin, "Amma dai ta ji abin da tsinanniyar ‘yarka ta yi ko? Shine na ga kayi shiru baka ce komai ba." Ko kallonta bai yi ba ya ce, "Ni ban tsine wa ‘yata ba, sai dai idan ke ce kika tsine mataki. Maganar kuma da makaryaciyar ‘yarki ta faɗa ba gaskiya ba ne. Na tabbata Azima ba za ta ƙulla miki sharri ba har Aliyu ya dake ki. Sai dai idan rashin kunya kika yi masa shi kuma ya hukunta ki." Yana gama faɗin hakan ya miƙe yana kakkaɓe rigarsa ya daka wa Azima tsawa yana faɗin, "Tashi ki ba mutane guri, mutuniyar banza kawai. Matuƙar ba za ki zama mutum ba har abada ni da ke ba za mu shirya ba." Da kallo Inna ta bi shi sannan ta koma ta zauna tana faɗin, "Eh, na yarda. Tabbas wata rana Azima za ta kashe min aure. To kafin ta kashe min ni zan mata dukan mutuwa wanda sai ta gwammace kiɗa da karatu. Wallahi tallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru." Ta faɗa tana huci. Ganin haka ya sa Aziza ta shiga ziga ta tana faɗin, "Wallahi Inna kar ki ƙyale ta, gara kawai ki yi maganin su." Inna kam sai huci take kamar wata macen zakanya tana faɗin, "Za ta dawo gidan ne ta same ni ai." Shi kuwa ɓangaren Gadanga yana idar da sallah ya dawo gidan. Yana shigowa ya ji muryar Goggo tana hira. Cikin hirar nata ne ya ji ta ambaci Azima. Jin haka ya sa ya yi birki zuwa ɗakinsa saboda baya son ya matsawa yarinyar tunda ya lura tsoronsa take yi. Bai cika cin abinci mai nauyi ba da daddare, shi yasa Goggo bata damu da neman sa ba, balle ta kai masa abincin. Har wajen ƙarfe 10 Azima na gidan. Sai lokacin ne ta ce za ta koma gida. Goggo ta yi ta yi ta tsaya ta kwana amma ta ƙi, dole ta ƙyale ta. Amma a ranta tana addu'ar Allah ya haɗa ta da Gadanga ya warfo ta ta dawo ciki domin komawarta akwai illa. Tana fitowa tsakar gida cikin sanda ya hango ta. Dama ya ji ƙara buɗe ƙofa. Fitowa yayi yana kallon ta tana tafiya a hankali. Gyara tsayuwa yayi sai da ta kusa isa ƙofar gidan da ya kulle tun ɗazu sannan ya ce, "Ke?" ya faɗa cikin sanyi. Cik ta tsaya jikinta na rawa jin muryarsa sannan ta waigo a razane. Kallon ta yayi ya ce, "Ina za ki je?" Bakinta na rawa ta ce, "Gida za ni." Harara ya zabga mata sannan ya ce, "Dalla wuce ki ba mutane waje. Gidan wa za ki je da daddaren nan?" Ya faɗa yana ƙoƙarin komawa ɗaki. Kin tafiya ta yi, ganin haka ya sa ya daka mata tsawa yana faɗin, "Awu, za ki wuce ko sai na zo na tattaka ki a nan wajen?" Jin hakan ya sa ta yi ɗakin Gwaggo da gudu tana rawar jiki. Yadda kai kawai yayi ya rufe ƙofa ya koma ciki. Tana shigowa ɗaki ta ga Gwaggo na mata dariya tana faɗin, "Allah ya maka albarka Gadanga." Haka take ta faɗi tana wa Azima dariya.
Azima kuwa tattaɓa fuska ta hauyi kamar za ta yi kuka. Da sauri Gwaggo ta riko ta tana faɗin, "Yi haƙuri, ke ma Allah ya miki albarka Azima ta." Janta ta yi zuwa kan makeken gadonta ta kwantar da ita tana shafa kanta ta ce, "To kwanta kin ji, gobe da safe zan raka ki har gidan, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai Azima ta yi tana ɗan murmushi, a ranta tana jin son Gwaggo na ratsa ta saboda yadda take kula da ita. Shi ko Malam Lawal ko da dare ya tsala Azima bata dawo ba. Haka Inna Ramatu ta zo kansa tana jaraba, wai Azima bata dawo ba, ta tafi gantalinta, kuma wai nan fa matar aure ce. Har tana cewa ita wai bata ga amfanin wannan auren ba, shishigi ne kawai babu kwarjini. Sai faman tusa kai suke amma ana gwasale su. Shi dai yana jin ta amma bai ce mata komai ba, saboda yana da tabbacin Azima na gidan Goggo, kuma ya san dare ne yayi Suwaibar ta hana ta dawowa. Juya mata baya yayi, dole da ta gaji ta haƙura ta yi shiru tunda dai shi bai tanka mata ba. Da asuba bayan Aliyu ya dawo daga sallar asuba ya shiga wajen Goggo yana faɗa mata ya samu kiran gaggawa daga bariki, saboda haka zai zo ya koma, amma ya faɗa mata ba zai daɗe ba wannan karan zai dawo. Fatan alkhairi ta yi masa kafin su rabu. A gurguje ya gama shirinsa saboda sauri ko karyawa bai yi ba ya ɗauki hanyar Kaduna. Har ya tafi Azima bata sani ba, don bayan ta idar da sallar asuba ta koma ta kwanta shikenan sai barci ya awon gaba da ita. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 8 saura, nan ta farka tana salati, ta miƙe ta fito falo, nan ta tarar da Goggo na sharar kafet ɗin da ke falon. Saurin ƙarasawa ta yi ta karɓa tana faɗin, "Haba Goggo, gani a cikin gida sai ki hau shara da kanki." Sakar mata tsintsiyar ta yi tana faɗin, "Na ƙyale ki ne ki yi barcin ki ne. Ni ma fitar ga dangane ya sa na fara sharar." Da kallo Azima ta bi Goggo da shi sai ta samu kanta da tambayar ina ya je Goggo. Goggo ta ce, "Eh, ya koma Kaduna, wai ya sami kiran gaggawa ne. Bai ma daɗe da tafiya ba." Shiru Azima ta yi ta ci gaba da shararta. Bayan ta gama ta yi mopping ɗin ɗakunan duka. Tana gamawa Goggo ta sa ta shiga wanka, bayan ta fito suka karya. Lokacin har ƙarfe 10 ta wuce, ta rasa makaranta yau sai dai gobe idan Allah ya kai mu. Bayan sun gama komai, Goggo ta sa hijabi ta rufo gidan suka nufi gidan su Azima. Inna na kicin ta ji sallamar Goggo. Fitowa ta yi tana bin su da wani kallo daga ita har Azimar. Karkace kai Goggo ta yi tana faɗin, "Mun tashi lafiya Ramatu?" Da ƙyar Inna ta amsa da cewa lafiya. Daga haka ta juya ta koma ciki. Goggo bata damu ba ta ce, "Ga Azima jiya a wajena ta kwana, dare ne yayi shine na hana ta dawowa. Ina malam ɗin, yana ciki?" Malam Lawal da ya fito daga ban ɗaki ya ce, "Ina nan Suwaiba, ina makewayi ne. Ai na ji shigowarki, sannu da zuwa." Goggo ta amsa da yauwa malam. Dama Azima na rako jiya ta yi dare shine ta kwana a wajena. Dan dariya malam ya yi sannan ya ce, "To in banda abinki Suwaiba, ai Azima ta kuce gaba ɗaya, ko ma komawa ta yi wajenki gaba ɗaya, ai babu matsala." Gyaɗa kai Goggo ta yi sannan ta ce, "Haka ne." Azima ce ta duka tana gaida Malam Lawal. Ya amsa yana tambayar ta ya ta kwana. Ta amsa masa da lafiya ƙalau. Tashi ta yi ta shiga ɗakin su, nan ta iske Aziza ta tafi makaranta. Ta yi mamaki sosai saboda sama Aziza ba ta son makaranta. Goggo ko daga nan ta yi wa Malam Lawal sallama ta koma gida. Inna kam ko tak bata ce ba, kamar mai ciwon baki har Malam Lawal ya shirya ya fice bata ce wa Azima komai ba. Kawai tana kallon ta ne tana tunanin yadda za ta canja ma yarinyar kamanni cikin hanya mafi sauƙi. Sai kawai ta yanke shawarar ta yi bakan sai an kwana biyu sai ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. A can masarautar garin Agadez kuwa wata dattijuwa ce ke zaune, sannan ga wani ɗan dattijo na a gefe. Take faɗin, "Wai babana, me ke damun ka ne? Ka ki bari a saka malamai cikin wannan lalurar taka. Akan su zo ka yi musu bayanin yadda kake gani a mafarkin. Kila idan an dace sai su gane me hakan yake nufi. Amma sam ka ƙi, kuma Gimbiya Razina ta faɗa min baka daina mafarkin ba har yanzu. Abin ma kamar ya fi na da." Jin abin da Umma mai babban ɗaki ta faɗa ne da sunan da ta ambata ya sa shi ɗagowa ya zabga wa Gimbiya Razina harara. Ita ko kau da kai ta yi ko a jikinta. Yana zaune ne kusa da ƙafafunta, ita kuma tana zaune akan wata kujera mai kyawu da tsari irin na gidan sarauta. Su duka biyun suna sanye ne da alkyabba. Ƙasan kuma wani kafet ne da ya malale ɗakin, kowane lungu kuma ɗauke yake da tuntu irin na gidan sarauta. A gabansu kuma wani ƙayataccen faranti ne shaƙe da kayan marmari. Kallonta yayi yana faɗin, "Ki ba mu waje zan yi magana da ummata." Ya faɗa kai tsaye. Miƙewa ta yi sannan ta ce, "A fito lafiya ranka ya daɗe." Ta faɗa tana gyara zaman alkyabbar jikinta. Shi ko bin ta yi da harara, lokaci ɗaya ya dawo da kallonsa kan Umma. Sannan ya ce, "Dan Allah Umma, ki daina ɗaukan maganganun yaran can a kaina. Ni ban san ciwon kaina ba ne, ko kuwa sun fi ni sanin me zan yi ne? Kuma maganar mafarki ko na malamai, dan Allah Umma ki bar maganar nan. Babu fa abin da ya gagari Allah, ko ma menene insha Ina ji a jikina ya kusa bayyana. Ya faɗa yana jinjina mata kai. Rausayar da kai ta yi za ta yi magana, ya yi saurin cewa, don Allah ki bar maganar nan Umma, kuma ki daina ba su fuska idan suka kawo miki ita. Duk cikinsu idan akwai wacce nake takurawa idan tana barci, to ki faɗa musu kada wacce ta ƙara bi na ɓangare na, dan ba gayyatar su na yi ba, ban kuma ce dole a zo wurina ba. Ya faɗa da alamar ya fara hassala. Jinjina kai Umma mai babban ɗaki ta yi sannan ta ce, to ai shikenan, duk ba sai ta kai ga haka ba. Allah ya bayyana mana koma menene. Da Amin ya amsa sannan ya miƙe yana faɗin, za ni fada Umma, yau sarkin garin Dosa zai kawo min ziyara. Za mu tattauna wata magana ne ni da shi. Da kai Umma ta yi sannan ta ce, to Allah ya taimaka, Allah ya tsona idon maƙiya a kanka babana. Da Amin ya yi ta amsawa sannan ya fice daga makeken falon. Yana fitowa dogarai na ƙofar shigowa suka yi masa rumfa suna masa barka da fitowa. Ba su bari kowa ya gan shi ba, suka rufe shi da rigunansu har ya shige fada ya zauna. Sannan aka fara gabatar da abubuwan mulki kamar yadda aka saba a kowace safiya. A can garin Gombe kam bayan sati ɗaya da faruwar abin da ya faru, yau ɗin ta kama Asabar ne. Tunda safe Azima ta tashi da wanki da nata da na babanta, sai kuma na Inna Ramatu. Wannan karan kam bata ɗauko na Aziza ba, domin hararanta ta gane raini ne kawai ke ƙaruwa matuƙar tana ci gaba da bautawa Aziza. Sai da ta gama wankin tas tana shanya, Aziza da tashinta kenan daga barci ta fito tana mutsutsuka ido ko sallah bata yi ba. Ta ga Azima ta cika igiyoyi da shanya amma kaf babu kayanta. Ɗaki ta koma ta duba ma'ajiyar kayanta ta ga ko kala ɗaya Azimar bata ɗauka ba. A fusace ta fito daga ɗakin tana faɗin, wai ke adda Azima kwanan nan me kike nufi ne? Ta faɗa bayan ta tsaya mata a gaba ƙerere kuma duka hannuwanta ta kama ƙugu da su. Ko kallonta Azima bata yi ba sai ma ci gaba da ta yi da shanyarta. Ganin haka yasa Aziza ta fusata ta nufi kayan da Azimar ke shanyawa duka ta rikito da su ƙasa kuma ta sa ƙafa ta tattaka tana faɗin, kina ji na ina miki magana amma kika yi min banza, yanzu ina fatan kin ji ni ko kuma sai na ƙara fatali da sauran. Ta faɗa tana wani mata banzan kallo. Azima da ke bin ƙafar Aziza da kallo daga sama har ƙasa ta ga yadda ta yi mata da kaya, ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Ashe haka Aziza ta raina ta bata sani ba. Bata gama mamaki ba Aziza ta sanya ƙafa ta yi fatali da sauran kayan da ke bokitin da ya rage bata shanya ba. Tana faɗin, an ƙara zubarwa sai ki aiji kake tas ta tas tas. Azima ce ta wanke fuskar Aziza da wasu lafiyayyun maruka dama da hauni, wanda sai da Azizan ta wantsila hancinta da bakinta suka fashe. Ɗago kanta ta yi bakinta buɗe tana kallon yadda Azima ke huci saboda ɓacin rai. Cikin kakkausar murya ta ce, ni sa rikice Aziza, a shekarun haihuwa nawa na baki, ko dan kin ga ina ƙyale ki bana tanka miki, to ba tsoro ba ne wallahi, gudun magana ne. Amma tunda na gane baki da mutunci ballanta na kunya, yanzu muka fara ni da ke a cikin gidan nan. Ta faɗa sannan ta duka ta kwashe kayanta ran ta ɓace kamar ta yi kwalla. Malam Lawal da ke ƙofar ɗaki tun ɗazu yake kallon su ya ce, kin yi min daidai diyar albarka. Hukuncin nan ya yi mata kaɗan, haɗa mata har da duka na ƙila ta shiga hankalinta, mara tunani kawai. Ya faɗa a ransa na ƙuna. Ina Ramatu da ke ban ɗaki tana Allah Allah ta fito, ita ko Aziza jin zafin mari yasa ta shiga kurma ihu kamar wacce ake yankawa. Ai da gudun bala'i inna ta fito daga ban ɗakin tana tambayar lafiya. Daga Azima har Malam Lawal ko kallonta babu wanda ya yi. Sai ta isa ga Aziza tana faɗin, ke dalla bar kuka, gaya min me suka yi miki, dan na san daga uban har yar babu mai ƙaunar ki a cikin su. Wage baki Aziza ta yi tana faɗin, inna adda Azima ce ta kikkifa min mari, wai dan na zo ina mata magana akan na ga bata hada da kaya na ta wanke ba. Shine baba ya ce wai ta yi daidai kuma ta ƙara min da duka. Dafa ƙirji inna Ramatu ta yi tana faɗin, ikon Allah, lallai yarinyar nan ta yi kuskure, ko ni da na haife ki ban taɓa saka hannu na mare ki ba, ballanta na ita. Idan ita bata haɗa miki da duka ba, ni yanzu zan haɗa mata. Shegiyar yarinya, dama ina da cikinta, wallahi ya zan fanshe shi. Nufar Azima ta yi wacce ke tsaye tana kallon innar. Malam Lawal yana faɗin, a'a Ramatu, kada ki soma, Allah kika taɓa ta zan ɓata miki rai. Ina ko jinsa bata yi ba, tana zuwa ta kifa ma Azima mari tana faɗin, dan ubanki jakarki ce da zaki mare ta, sai kin gane kuranki yanzun nan, dan wallahi sai na yi miki dukan mutuwa. Gaba ko sunan Aziza kika ji kya kiyaye ta.
Bata tsaya sauraron jin abin da Azimar ke faɗi ba akan abin da ya haɗa su, kawai ta ja wata tsohuwar igiyar gugarsu ta shiga laftawa Azima, wacce ta durƙushe tana kuka. Malam Lawal ya yi saurin isa kusa da Ramatu yana ƙoƙarin amsar igiyar, amma ta ƙi bashi. Da gayya ma take zabga masa a zuwan bata sani ba ne. Aziza na gefe ta share hawayenta ta miƙe tsaye, hannuwanta sarƙe a ƙirjinta tana kallo tana murmushin jin daɗi. Gwaggo da ke tsakar gida tana tarar ruwa a famfo daidai katangar gidan su Azima, nan take jin kuka da maganganu har da muryar Malam Lawal yana faɗin, "Ki bari na ce Ramatu, ki bari ko." Da hanzari Gwaggo ta ture bokitin hannunta ta shige ɗaki da sauri, ta ɗauko hijabinta ko rufe gidan bata yi ba, ta fito da sauri ta faɗa gidan su Azima. Daidai lokacin da Inna Ramatu ta wani bangaje Malam Lawal yayi taga-taka zai faɗi. Allah ya taimake shi ya dafa duka hannuwansa a ƙasa. Ita ko Inna har da hannu take haɗawa Azima. Gwaggo da ta shigo ta rugo da gudu tana faɗin, "Inna lillahi, Ramatu, me zan gani haka? Me Azimar ta yi miki kike mata wannan duka haka?" Ture Ramatun ta yi ƙasa ta rungume Azimar wacce fuskar ta yi jajir, jikinta duk ya fashe saboda duka. Bayan Inna Ramatu ta ja tana huci, sannan ta sauke igiyar ta ce, "Malama, babu ruwanki, ki fice ki bani waje. Wallahi idan har ban kwantar da Azima ba to ban cika suna na Ramatu ba." Goggo ta ɗago kanta idan ta yayi jajir ta ce, "Ai kuwa ba za ki cika sunan ki Ramatu ba." Ta faɗa cikin fushi, latsa wayar da ke hannunta ta fara yi ta buɗe speaker saboda tana son su ji amsa kowarsa. Kaftin Aliyu yana bakin aiki lokacin da kiran Gwaggo ya shigo masa. Wasu bataliya ne a gabansa yana koya musu training da dabarun yaƙi. Kiran nata ne ya shigo a lokacin ya ɗaga yana faɗin, "Gwaggo." Muryar tana rawa ta ce, "Gadanga, ga matarka Azima nan Ramatu ta kama ta da duka. Na mata magana ta bari amma ta ce ba za ta bari ba. Ta ce in dai bata yi wa Azima dukan mutuwa ba bata cika sunanta Ramatu ba. Ina son ka nuna mata ikonka, ka nuna mata bata isa ba, in dai ni Suwaiba ni ce na haife ka." Ta faɗa cikin ɗaga murya. Aliyu da tunda Gwaggo ta fara magana jijiyoyin kansa suka miƙe, tuni idanunsa suka canja launi. Dunkule hannuwansa yayi yana jin yadda muryar Gwaggo ke rawa. Ba tare da wani tunani ba ya ce, "Don Allah Gwaggo ki bani dama." Gwaggo ta karɓa da cewa, "Na baka dama Gadanga, na baka kowace dama, tunda dai bata san mutunci ba ita." Cije leɓe yayi sannan ya ce, "Na gode Gwaggo, yanzu ki ɗauki Azima ki tafi da ita gida. Idan baba na nan ki faɗa masa Azima za ta tare a ɗakin mijinta," ya faɗa cikin tausasawa. Dariya Gwaggo ta yi sannan ta ce, "An gama Gadanga, Allah ya yi maka albarka." Daga haka suka yanke kiran. Gwaggo ta ɗago tana kallon Inna Ramatu da jikinta ke rawa, sai yanzu ta tuna da kashedin kaftan. Kallon ta Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Kin ga ikon namu ko? To bari ki ji wannan somin taɓi ne, ki jira hukuncin Gadanga." Daga haka ta riko Aziza, Malam Lawal da ya miƙe yana haki ya ce, "Je ki da ita Suwaiba, Azimatu, Allah ya albarkaci aurenki duniya da lahira." Ya faɗa wasu hawaye na ziraro masa saboda takaici. Azima da ta ga babanta na kuka sai ita ma ta ƙara fashewa da kuka, amma cikin ranta tana amsawa da amin. Inna Ramatu baki ta riƙe tana faɗin, "Ikon Allah sai kallo, abin rabo ne, wai budurwa da jika, wannan wani irin aure ne?" Ta faɗa tana bin bayan su Gwaggo da kallo har suka fice daga gidan. Aziza da ke gefe ta zama mutum mutumi har su Gwaggo suka fice. Kenan yanzu Azima za ta tare a ɗakin kaftan a matsayin mata, bata ɗauki wani mataki ba? Ina, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi kaftan nata ne ita kaɗai, idan bata same shi ba sai dai kowa ya rasa. Za ta iya yin kisa a kansa ko da kuwa kisan ya kama na 'yar uwarta ne Azima. Idan ta gaba ɗaya ya soye, hawaye sun kafe saboda baƙin ciki. Juyawa kawai ta yi ta koma ɗaki. Ko inna da ke kiranta banza ma ta yi mata. Da a lokacin ma innar haushi take bata kamar ma ta makure ta ta mutu kowa ya huta. Tunda tana ganin inda bata daki Azimar ba babu yadda za a yi Gwaggo ta zo har ta kira yaya kaftan ya ce Azima ta tare a ɗakinta. Ita a ganin ta duk innarta ce ta ja mata. Ran Aziza tafasa kawai yake yi saboda kishi da kuma sada. Shedan kuwa sai ƙara hura mata wuta yake yi a zuciya tare da ƙara tusa mata tsanar Azima a ranta. Kanta ta buga a garu tana faɗin, "Ba zan ƙyale ki ba, wallahi tallahi sai na karɓi abin da yake mallaki na ne, ko da za a zub da jini ne." Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mai sauraro, biyo ma shiri na gaba domin jin yadda wannan al'amari zai kasance.